Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce, wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma dai sabon babi muka kawo muku na littafin Magajin Wilberforce, littafi na uku. Kada dai a manta a danna mana subscribe domin ci gaba da jin wannan littafi, sannan idan kuna da tambaya ku yi ta a cikin comment. A karatu na baya mun tsaya inda Nusi da Ikenga suka gwada ƙarfin fasaha ta tunani. Kowa a cikinsu yana ƙoƙarin cimma ɗan uwansa, amma babu wanda ya nasara. Babban abin da ya tsaya Nusi a rai shine Ikenga ya kira ta da suna Nusi Kilzanki. Sai dai kuma babban abin shine ya aka ya san sunanta Nusi Kilzanki. Ita kanta bata san 'yar ƙabilar Kilzanki ba ce, sai bayan ta shiga cikin baƙar guguwa a shekarar da ta ci gasar zama sarauniya. Kaf rayuwarta ta riga ta gama tafiya akan cewa ita fa 'yar ƙabilar Dijin ce. A lokacin da ta shiga cikin baƙar guguwa, a lokacin gaskiya ta bayyana gare ta. Har yau bata san takamaimai mai ke faruwa ba. Bata san kuma meye dalilin da ya sa ma ta zama Kilzanki ba, ko kuma tarihin yadda aka yi ta zama Kilzanki maimakon Dijin. Domin dai kaf iyayenta ta san 'yan asalin ƙabilar Dijin ne, kuma ta san asalinta daga wannan garin na ƙarƙashin ƙasa ta fito. Hasali ma tun daga wannan rana har yau bata bayyana wa kowa wannan sirri ba, domin ko bata da cikakken ma masaniyar mai hakan yake nufi, gaskiya ko ƙarya. Abin da kawai ta sani shine Kilzanki dai tarihi ya nuna tsohuwar ƙabila ce wadda suka yi wa Wilberforce laifi a farkon lokaci kafin zuwan Amr, wanda hakan ya sa aka halaka su. Nusi na jin abin da Ikenga ya faɗa ta canza fuska, kamar bata ma gane me yake nufi ba. Ta dube shi ta ce, "Wace ce kuma Kilzanki?" To anan muka tsaya wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Ikenga ya shiru yana kallon Nusi sama da ƙasa kamar wanda ya ga dinare. Har yanzu sabbin kamannin Nusi na lanci ba su canza ba. Bayan ɗan lokaci ya buɗe baki ce, "Za ki iya canza kama da murya da yanayin izza, amma a gaban idanuna duk wannan ba shi da amfani. Inda ina son na ga abu, lallai sai na gan shi. Tun a shekarar 1853 bayan Amur, lokacin da na ganki a gasar Jinzida, na gane wace ce ke, amma ban taɓa tunanin kina sashen Equatorial ba, da tuni na kawo miki ziyara." Lucy ta ci gaba da yi masa kallon bata gane ma me yake faɗa ba. Shi ma Ikenga ya san yana buƙatar babban bayani inda yana so ya janyo Nusi ɓangarensa. Saboda haka ya ci gaba da jawabi, yana mai cewa baƙar guguwa ita ce sirrin sashen Equatorial, kuma ita ce dalilin da ya sa ta Ururu ba su da iko kan wannan sashi. Ita kaɗai ce abu ɗaya tak da zai iya yaƙar Kuyurus ai a kan faɗin tarihi. Na zo wannan sashi naku domin na bautar da baƙar guguwa a shirye-shirye na na mulkar duniya. Da ni da ke Nusi ba mu da bambanci da yawa. A ƙarni na farko, ƙabilun Wilberforce da Ururu da Shishiri su kaɗai suke da mulki. Dukkan mu bayansu ne, wanda ba mu da ta cewa sai abin da suka ci. Sun fi kowa ƙarfi, sun fi kowa iko. Idan ka ji wata taƙaddama a tsakaninsu, amma mu babu wanda yake ta tamu. Sai da aka yi shekaru sama da 10,000 sannan wannan ƙabilu uku suka gano muna da amfani ta dalilin rashin haihuwa da suke yi. Idan aka yi aure tsakanin Wilberforce da Wilberforce, ko kuma tsakanin Shishiri da Shishiri, ko kuma tsakanin Ururu da Ururu, akan yi sama da shekara 20 ba a haihu ba. Kuma mafi yawan abin da suke iya haifa shine ɗa ɗaya. Saboda haka suka gano idan aka ci gaba da tafiya a haka, ƙarewa za su yi gabaki ɗaya cikin 'yan shekaru masu zuwa. Wannan shine dalilin da ya sa Aldama ya auri Nara da kuma Kilzanki, duk da 'yan majalisarsa ba su amince ba. Wannan kuma shine dalilin da ya sa Ururu suka auri Bayajidda da Uzzus. Wannan shine dalilin da ya sa Shishiri suka auri 'yan ƙabilar Dijin, Dijin da ƙabilar Nara, da kuma ƙabilar Bayajidda da ƙabilar Uzzus da ƙabilar Kilzanki. Duk ƙananan ƙabilu ne, amfaninmu a wajensu shine kawai mu haifar musu 'ya'ya. Amma haƙƙarsu bai cimma ruwa ba, dukkan wannan auratayya sai ta ringa zuwa da matsala. 'Yan ƙabilar Shishiri da Jijin sai suka ringa haifo matattun yara. Duk wanda suka haifa, ko da ya zo da rai, ba jimawa sai ya mutu. Aure tsakanin 'yan ƙabilar Ururu da Uzzus sai ya ringa haifo jini mara ƙarfi. Duk yaran sai ka ga ba su da ƙarfin 'yan asalin ƙabilar Ururun.
Ta haka sai ƙarfin ikon 'yan ƙabilar ya fara raguwa, saboda haka suka tsayar da auratayya tsakaninsu da ƙabilar Uzus. Su ma 'yan ƙabilar Wilberforce ba su sami yadda suke so ba, domin kuwa sun ringa haihuwar 'ya'ya masu baƙaƙen idanuwa kamar na Ururu, manyan abokan adawarsu. Aure biyu kacal suka taɓa nasara, aure tsakanin Bayajidda da Ururu da kuma aure tsakanin ƙabilar Wilberforce da Kilzanki. Kai, abin ba ma a nan ya tsaya ba, 'ya'yan da aka haifa ta wannan hanya sai suka zo suka fi 'yan asalin ƙabilar ƙarfi. Amma saboda tsana da girman kai na wannan ƙabilu, sai suka zauna suka yi shawara, suka ce wannan hatsari ne ga makomarsu. Suna ganin idan suka bar mu, wata ran za mu ƙwace mulki daga hannunsu. Tun daga wannan rana ake kashe 'yan ƙabilunmu da ni da ki. 'Yan ƙabilar Wilberforce su suka kashe kowa naki. A cikin wannan gari na ƙarƙashin ƙasa wanda aka rufe tsawon shekaru, ba komai ba ne illa gawarwakin mutanenki da nawa. Kin san duka abin da na faɗa haka yake, domin kin shiga baƙar guguwa kuma kin ji abin da ta gaya miki. Ni da ƙabilar Wilberforce da Ururu, tsakanina da su sai kisa. Da zan karɓi wata ƙabilar Wilberforce, da na karɓi Heda a lokacin da ta taimake ni na wuce garuruwan masu bautar rana da wata, wato Ƙayyiduba. 'Yan shekarun baya na taɓa yi wa Ahmad Wilberforce abokin ki tayi, amma magana ta bata kai zuci ba. Addini na dai yadda bai yadda da kashe mutum ba dalili ba. Kin ga tunda na bashi dama kuma ya ƙi mubaya'a, hakan ya bani dalilin halaka shi a duk sanda muka ƙara haɗuwa. Ki yi min mubaya'a, Nusi Kilzanki, da ni da ke kaddara ta daɗe da haɗa mu tun a ƙarni na farko. Idan kika mubaya'a, zan aure ki na mai da ke sarauniya sabuwa a daulata da zan kafa. Ahmad babu abin da zai baki banda bakin ciki da tsoro. Ni ne zan mulki duniya kuma ni zan baki komai. Nusi ta ɗaga masa hannu ta dakatar da shi. Ikenga Bayajidda, ban san yadda aka yi kasan wannan labarai ba, duk da baka shiga baƙar guguwa ba. Amma ina mai tabbatar maka da cewa ni Nusi ne zan dafa wa Ahmad ya zama sarki, ko da kuwa zan rasa komai a duniya, domin na yadda da aniyarsa, na kuma yadda da shi. Ikenga ya haɗe yana kallon ta cikin mamaki. Bayan ɗan lokaci ya dube ta ya ce, ni zan zama sarkin Ekwatora kuma ni zan bautar da baƙar guguwa. Ahmad na can cikin kurkukun bango, uwarsa Hidaya ta daɗe da raɓewa a kabari. Kina tunanin zai iya ja da ni? Ki canza tunani, ki daina yi kamar 'yar jaririya. Dama nake baki saboda abin da ƙabilarsa suka aikata wa ƙabilarki, damar da ba za ki ƙara samun irinta ba. Amma idan Nusi ta daka masa tsawa ta katse shi, na gaya maka Ahmad ɗan uwana ne, ruhina ne, idan ka taɓa shi ni ka taɓa. In dai kana son sashi na shida na Ekwatora su baka haɗin kai, to babu ruwanka da Ahmad. Ko da jin haka sai fuskar Ikenga ta baki, dukkan wani annuri ya ɗauke a lokaci guda. Wasu sarakuna shida na haske suka bayyana a bayansa. Abin mamaki, ɗaya daga cikin sarakunan bakwan da ke bayan Ikenga sifar Amra Kuge ya ce da shi. Ikenga ya dubi Nusi ya ce, na daina barin ragowar yaƙi, duk wanda bai yi mubaya'a ba mutuwarsa ta zo, ba zai ɗara daga wajen ba. Yana rufe baki ya zare takobinsa, sannan ya kira Shebal Shisa a taku guda. Nusi ta daki jakar tsafinta ta fito da wani tafkeken tanderu na dafa magani. Tanderun na bayyana, ƙanshin magani ya cika wajen. Nusi ta zaro muciyar tsafi daga cikin jakar tsafin da ta fara daka magani, amma fa na yaƙi. Samaniya ta yi duhu, sannan hadari ya haɗu, karawan manyan ma'abota izza a sashen Ekwatora. Ikenga ya ce a ransa, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ga dukkan alamu Ikenga da gaske yake, domin kuwa maimakon ya amfani da ƙaramar fasaha, sai kawai ya zaro maɗaukakiyar takobinsa, takobin nan ta Amra Kugu, wato Yura Shira, ya kawo mata sara da ƙarfin gaske, lamarin da ya sa iska mai kama da guguwa ta tashi. Duk inda takobin ta ratsa sai kaga ya dare gida biyu, ciyayin da ke ƙasa suka ringa tashi sama. Tun a lokacin gasar Jinzigal, Ikenga ya saba da sarrafa lokaci, saboda haka mallakar takobin Yura Shira da ya babu abin da ya sai ƙara masa ƙarfi. Dukkan abin da takobin ta taɓa sai kaga ya tsufe tamkar ya yi shekara 1000 a lokaci. Nusi ta saka tanderin maganinta ta kare sara, amma bisa mamaki sai kawai tanderin ya tsofe a lokaci guda. Nan take farfarin tsufa ya bayyana a jikin tanderin, wanda a hankali ya juye zuwa tsufa ya fara marmashewa. Kai ka ce wannan tanderu ya shekara 1000 a raye. Idanun Nusi suka cika da mamaki. Wannan tanderin abu ne wanda ake gadarsa a gidan sarauta na sashi na shida. An yi masa tsimi da shirye-shirye kala-kala wanda hatta Wanda ya kai matsayin Deba bai isa ya tarwatsa shi ba a hari guda ɗaya. A lokacin da ta haɗu da Ikenga shekarun baya, ko matakin sammai bai kai ba, babu yadda za a ce cikin 'yan shekarun nan da suka rabu har ya kai matakin Deba ko kuma ma ya fi, sai dai idan dama can ɓoye ƙarfinsa yake. Babu lokacin tsayawa ana tunani, saboda haka Nusi ta daki ƙasa da ƙafafunta, ta kirawo ɗalasimai mafi girma da take da su a wannan lokaci, sannan ta ja da baya. Take ƙasa ta fara darewa, wasu matattu suka fara fitowa daga cikin kabari. Nusi ta numfasa ta ce, "Ko ka san dukkan duniya kabari ce? Idan zamani ya shuɗe wani ya zo, makabartun al'ummar zamanin na farko da suka shuɗe sai kaga sun koma gidaje, gidajensu su koma makabartu. Idan lokaci ya ƙara shuɗewa sai al'amarin ya ƙara juyawa. Babu wata ƙasa ko wani gida wanda ba a taɓa binne rai a ciki ba. Bayajidda, kana da fasahar lokaci, saboda haka ka fi kowa sanin mai nake nufi. Zan nuna maka rawar kilzanki." Ikenga ya haɗe rai tare da ƙara kawo mata sara. Barangwal na mutane da dodo suka fara tsatsafowa daga cikin ƙasa. Kankace mai wannan sama da barangwal 1000 sun kewaye Ikenga. Duk saransa guda ɗaya sai ya mai da barangwal 100 toka, amma kuma kafin ya ƙara kai wani saran wasunsu sun ƙara bayyana. Nusi ta riga ta san Ikenga ya kai wani mataki a fannin inza wanda ya ƙasa ba zai haifar mata ɗa mai ido ba, amma kuma akwai abin da take so ta gano wanda dole sai ta gano shi kafin ta gudu. Ta tafa hannayenta tare da kiran wasu ɗalasimai a zuci, lamarin da ya sa ƙirjinta ya fara haske kafin daga bisani wani ɗan allo ya fito daga cikin ƙirjin nata. Wannan allo ko ba wani ba ne illa allon ruhin Nusi wanda ke cikin tsarin ruhinta. Kafin Ikenga ya ankare, ta daki fuskar allon, lamarin da ya sa wani haske mai ɗisa-ɗisan baƙi ya bayyana ya yi kan Ikenga gadan-gadan. A karo na farko fuskar Ikenga ta canza, alamun kokonto da tsoro suka bayyana a idanunsa kafin hasken ya taɓa shi ya zana wani hatimi akan iska. Hatimin na bayyana, hoton Amrai Kuge da ke bayan Ikenga ya haɗe da jikinsa. A lokacin Ikenga ya dawo da lokaci baya zuwa kafin Nusi ta fito da wannan allon tsafi. Sai dai kuma kash, da Nusi da barangwal ɗinta duk sun ɓace, babu su babu alamunsu. Ikenga ya ce harshe, sannan ya juya ya ɓace, a ransa yana cewa, "Me idan kin sani ba jimawa zan nuna wa duniya wannan sirri, kowa ma ya gani." A can wani waje kimanin tafiyar shekaru 3 daga inda aka gama fafatawa tsakanin Ikenga da Nusi, Nusi ce ta bayyana tana haki, gumi na keto mata daga ko'ina. Wani haki da gumi da take ba wai na gajiya ba ne, na gano waye hakikanin Ikenga, na gano waye hakikanin Ikenga ne. Kwakwalwarta ta kasa ɗaukan abin. Idan bata nemi waje ta zauna ba, to lalle kanta zai iya tsawa. A duk faɗin duniya mutum ɗaya ne tak ke iya sarrafa lokaci yadda ya ga dama. Wannan mutum kuwa kowa ya san shi, shine ɗan ƙabilar Bayajidda wanda ake kira da Amrai Kugiyu. To amma menene alaƙar wannan mutum da Ikenga? Shin Ikenga shine wannan mutum? To amma ya za a yi hakan ta kasance? Abin bai kama da mai yiwuwa ba, domin kuwa zamanin ma da suka yi rayuwa ba ɗaya ba ne. Babu ta yadda za a Ikenga ya zama Amrai Kugiyu. Nan take Nusi ta yanke shawara dole ne Ahmad ya ji wannan labari cikin gaggawa. Tana tsaye Giwa da Baiban suka ƙaraso inda take, sannan ba tare da ɓata lokaci ba suka ranka zuwa wajen da su in yaya takobin jini suke. Mutanen da aka sa su kula da daidai ƙofar da Ƙaraƙisu yake amfani da ita yana fita daga sashen Ekwatora. Idan mai karatu bai manta ba, bayan in yaya takobin jini akwai sarkin yaƙi Barilu da kuma mai unguwa Shisu, wanda suka haɗa mutum uku, kuma wanda dama tun can su Nusi ta ba wa damar nemo hanyar ficewa daga sashen Ekwatora. Kowannensu na tafe da salsa ɗinsa. A tsawon shekarun da suka yi suna aiki sun gano hanyar ficewa, amma akwai cikas guda biyu. Cikas na farko shine akwai sadaukan babban sarki Ƙaraƙisu suna gadin wannan waje. Barilu da Shisu da Inyaya za su iya kawar da su, amma kuma babu wanda yake son tsokano fushin sarki Ƙaraƙisu. Hasali ma tuni sarki Ƙaraƙisu ya haramta zuwa wannan waje ga kowane rai a sashen Ekwatora. Cikas na biyu shine sarki Ƙaraƙisu shine kaɗai mutumin da ya taɓa yin amfani da wannan hanya. Saboda haka babu wanda ya san takamaiman ina wannan hanya za ta kai mutum, kuma wani ɗalasimai ma ya kamata a karanta domin ta kai ka wajen da ya kamata. Wannan dalilai guda biyu su ne suka sa Inyaya zaman bincike tsawon shekaru. Cikin sa'a 2 Nusi da Giwa da Sarkin Bai suka iso wajen da suka za su haɗu da su Inyaya. Inyaya mutum ne baƙi kakkaura mai manyan damatsa, yana sanye da zulaika fara wadda aka tsaga daga ƙasa domin watayawa. Akwai sabuwar guduma ɗaure a bayansa na sheƙi, kana gani ka san kullum a cikin goge teki. Shi kuma sarkin yaƙi Barili yana da yawan furfura da gemu, amma girarsa siririya ce kamar takobi, hancinsa ɗan ɗugul ne kamar taguwa. Idan ka haɗa da kaifafan idanuwansa ruwan ƙasa, sai ka ga yana da sifa mai firgitarwa matuƙa. Mutum na ƙarshe shine mai unguwa shi kaɗai ne mai kamanni marasa jan hankali. Rigarsa fara ce doguwa wadda aka yi wa kwalliya da gashin raƙumi. Dukkanin wannan mutum uku suna da wasu mutum ukun a bayansu, wato salsa ɗinsu, sannan kuma dukkaninsu babu wanda bai kai mukamin sammai ba. Suna ganin Nusi suka zube suka gaisuwa. Ranki ya daɗe Nusiya, izza taki sarauta taki. Nusi ta gyaɗa kai take ta dube su ta ce, ina ne wajen? Sarkin yaƙi shi sai amsa da cewa tafiyar kwana 2 ce yamma da wannan waje da muke. Akwai sadaukai mabota izza 370 na gadin wajen, mutum 10 daga cikinsu sun kai matakin sammai, ragowar duk jemai ne da ƙasai. Nusi ta ɗan yi shiru kaɗan tana tunani kafin daga bisani ta dube su ta ce, mu je zuwa. Nan take dukkaninsu suka tashi kan iska suka nufi yamma inda wannan ƙofa take. Washe gari da safiya suka fara hangen tantuna da sadaukai suna rangadi. Bayan sun ƙara matsawa suka sauko ƙasa-ƙasa, amma duk da haka ba su rage ƙarfin tafiyar da suke ba. Ba jimawa suka iso gab da tentin. Nan take shugaban masu gadin ya yi musu tsawa, ku tsaya cak a inda kuke kuma ku faɗi me ya kawo ku wannan waje. Nusi ta tsaya sannan ta zaro kati daga cikin rigar da ta nuna musu. Ni ce Nusiya, sarauniya daga sashi na shida. Na zo ne akan umarnin sarkin Ƙaraƙisu. Ko da jin haka sai suka yi ƙasa da makamansu. Shugaban masu gadin ya ƙaraso ya yi gaisuwa sannan ya ja su zuwa tentinsa. Nusi da shi su kaɗai ne suka shiga tentin, su kuma ragowa suka tsaya suna jira a waje. Dama abin da Nusi kawai take jira kenan. Suna keɓewa ta shiga tunaninsa ta saka masa ƙarya da gaskiya. A ƙofar tentin muƙarraban Nusi da masu tsaron wajen ne tsaye suna kallon juna. Ɗaya daga cikinsu ya dubi sarkin bai ya ce, ban taɓa zuwa sashi na shida ba, na ji an ce akwai sanyi da yawa, abinci kuma yana araha, sannan kuma akwai zaman lafiya da yawa sama da sauran sashika. Sarkin bai ya dubi wannan mutum ya yi murmushi sannan ya gyaɗa kai. Duk wannan aikin Nusiya ne. Idan shugaba yana da adalci, talaka ba zai kwana da yunwa ba, in ji sarkin bai. Sadaukin da ya yi tambayar ya yi shiru yana tunani akan wannan magana kafin daga bisani ya gyaɗa kai. Amma kuma na ji an ce tun daga sanda ta hau mulki ƙarfin yaƙin ku yake raguwa. An ce tana ba abinci muhimmanci sama da takobi, haka ne? Sarkin bai ajiyar zuciya ya ce, kada ka rinka yadda da duk abin da ka ci, wasu abubuwan shaci faɗi ne kawai na mutane, saboda shi ka san mutum ba a taɓa raba shi da abin faɗa. Suna cikin wannan tattaunawa sai Nusi da shugaban nasu suka fito daga cikin tentin suka nufi katangar ruwan da ke gabansu, wato bango. Sarkin bai da ragowar mutanen sadaukan da ke wajen suka bi bayansu. Suna isowa shugaban masu tsaron ya zaro Arid mai mataki na 10 ya ɗora a kan bangon. Wani haske ya tashi ya kewaye wajen, sannan wajen ya juya zuwa ƙofar Echigan. Ya nuna ƙofar yana cewa, wannan ita ce ƙofar mai girma Nusiya. Ragowar masu gadin suka zare ido suna mamakin mai yasa shugaban nasu ke buɗe ƙofar sirri wanda sarki Ƙaraƙi su kaɗai ake buɗewa, amma sun san halinsa, saboda haka babu wanda ya musa masa. Nusi ta dube shi ta gyaɗa kai, sannan ba tare da ɓata lokaci ba ta danna kai, su masu giwa suka bi bayanta. Ganin su ya dishi-dishi, sannan suna shiga ba jimawa ganin nasu ya ɗauke gabaki ɗaya. Babu wanda ya san adadin lokacin da ya wuce kafin ganin su ya dawo su gansu a cikin ƙanƙara a wata duniya ta daban, duniya ta musamman, duniyar Ekwatora. A daidai wannan lokaci da Sunusi suka shigo, Ahmad na zaune idanunsa a rufe, kowa na jinsa yana ambaton sunayen wasu mutane kamar wanda ke wurdi. Yana mai cewa Bihanzin, Dumakisu, Denis Iluru, Dul Ururu, Micro Abbas, Hannibal. Bihanzin, Dumakisu, Denis Iluru, Dul Ururu, Micro Abbas, Hannibal. Behanzin, Duma Kisu, Dennis Iluru, Dul Ururu, Micro Abbas, Hannibal. Haka dai Ahmad yawan yana kiran wannan sunaye tsawon kwana 40. A gabansa akwai Iliyasis, Cokali, Inara da sauran ma'abota kwangilarsa mutum 10 da kuma Babara da Lamaru Dubul Bafas. A bayansa akwai runduna ta mutum 2,000 na tsaye suna kallon Ahmad idanuwa cike da biyayya da tsoro. A can gefe baya kuma Nostalgia ce na tsaye tana kuka, tana jin kunyar kusanta Ahmad domin tana ji duk abin da ya same shi ita ce sila. Cokali ya dubi Iliyasis a tsorace ce, wai me yasa yake ta ambatan sunayensu? Iliyasis ya murmushi ya ce, sunayen wanda zai kashe ne. Sarakunan Jinziral, ga kuma Yarima ta ƙasa ta farko, ga sarkin ƙasa ta biyu, ga Bihanzin mai fasahar jini uku da dawwammamen sahara. Tsoron da ke fuskar Cokali ya ƙaru matuƙa. A taƙaice dai yaƙin duniya Ahmad ya taro. Har yanzu jan na girinki bai daina bulbula daga jikin Ahmad ba, an rasa wanda zai ƙarasa kusa da shi. Ahmad na zaune yana makoki bai buɗe ido ba. Ko a ina mutum yake cikin kurkukun bango zai hangi wannan jan na girinki yana tashi sama daga jikin Ahmad yana haɗewa da sararin samaniya. Kusan za ka iya cewa ya rina duk abin da ke kewayen wajen zuwa launin ja. Saboda haka Nusi da muƙarrabanta na bayyana suka hangi wannan jan na girinki da ke tashi, kuma ba tare da ɓata lokaci ba suka ranka ya suka yi wajen. Idan da ƙananun ma'abota izza ne da sun tsaya tsoron wani abu, amma a yadda suke a shirye sannan kuma haɗe da manyan ma'abota izza da salsa ɗinsu, in dai ba ma'aboci dai ba bane zai bayyana, babu wani abu da zai sha gabansu. Ba jimawa suka iso wajen wannan nagarinki suka hangi mutanen da ke gaban Ahmad. Take Nusi ta ji ƙanshin jikin Ahmad, idanuwanta suka cika da ƙwalla ba tare da jiran wani abu ba ta rankaya. Sarkin bai ya zara ido yana mai cewa, Nusiya, ya kamata mu shirya yadda za mu yi ko da wani abu zai taso. Kuma babu wanda ya san ina miki, ba mu san kuma waye waɗancan mutane ba da suke fitar da ja daga jikinsu. Amma ina Nusi ba ta saurare shi ba, kafin su ankare ta isa tsakiyar mutanen. Sadaukan 1000 suka zare kwari da baka da takubba. Nostalgia da su Cokali suka ɗaga kai suna kallon Nusi cikin al'ajabi. Nostalgia ba ta san wace ce Nusi ba domin ba su taɓa haɗuwa ba. Amma take Iliyasis da Cokali suka cika da murna. Cokali ya tsalle sama ya nufi inda Nusi take yana hawaye. Amma yana isowa ya gano Nusi ba ta ma gan shi ba, idanunta na kan Ahmad, ita ma hawayen take jikinta na rawa ta isa kan dutsen da Ahmad yake. Saboda zafin na girinki da ke fita hatta dutsen da Ahmad ke kai ya koma jajawur. Nusi ko a jikinta ta ƙarasa ta rungume Ahmad. Bayan tsawon lokaci ta ɗago ta riƙe fuskarsa. Ahmad, abin da kawai ya fita daga bakinta kenan. Sai a wannan lokaci ta gane Ahmad bai ma san da kansa yake ba. Take ta fuskanci abubuwan da ke faruwa. Ta zana wasu ɗalasimai a tafin hannunta sannan ta ɗora hannun nata akan Ahmad. Ta shiga cikin tunaninsa domin ta dawo da shi cikin hayyacinsa. Abu na farko da ta gani ya sa jikinta ya sankame. Ahmad ne tsaye yana fuskantar ruhin ƙaddara da ruhin mutuwa da kuma ruhin lokaci suna mai da yawu. Ahmad ya dubi ruhin lokaci ya ce, kai ma ba za ka dawo da Hidaya ba ko? To wallahi fansa ta har da ku, sarautar da kuka daɗe kuna takama da ita sai na ƙwace ta. Ruhin mutuwa ya tuntsire da dariya ya ce, ina jiran ka Wilberforce, ka kai matakin izzar da za ka ci wannan alwashi. Idan ka kai matakin izzar da za ka ci wannan alwashi sai ka dawo. Ruhin mutuwa ya juya, amma ya juya kai, amma ƙofar da ya shigo sai ya ga ta rufe ruf. Ya juya cikin mamaki da tsoro ya dubi Ahmad. Ahmad ya ɗaga hannunsa sama inda takobi ta bayyana, ya dubi ruhin mutuwa ya ce, waye ya ce za ka iya tafiya duk sanda ka ga dama? Ahmad ya ɓace daga inda yake, ya bayyana a saman ruhin mutuwa sannan ya tsarge shi gida biyu. Izza gado na ci, idan ba za ka dawo da Hidaya ba to kai ma ka gama amfani da izza. Ahmad ya juyo kan ruhin lokaci da na kaddara ya ce, a yanzu ba zan iya kashe ku ba, amma kun gama amfani da fasaha izza ta yau. Ku yi taimakekeniya a tsakaninku da na farkonku da na ƙarshenku a kan ku kashe ni, ku ga ko za ku samu dama. Idan kun gama sannan kuma ku zo ku same ni, ina nan ina jiran ku. Ruhin mutuwa da na lokaci da na kaddara suka cije baki, amma babu abin da za su iya. Suka ɓace suka koma wajen iyayen gidansu suna jiran ranar da za su rama abin da Ahmad ya yi musu. A daidai wannan lokaci Ahmad ya juyo a fusace daga cikin tsarin ruhinsa.
Amma ya ga babu ƙofar fita, shi ma ya kulle kansa. Sai da ya kwana 40 yana neman ƙofar, sannan ya ga ruhin Nusi ya bayyana a wajen. "Armad," Nusi ya dube ta. Kalmar kawai da ta fita daga bakinsa ita ce "Nusi." Nusi ta jawo ruhin Armad ta fito da shi daga wajen. A lokacin Armad ya buɗe idanunsa ya ga Nusi da Ilyasus da Babara da Lamarudu da Nostalgia da ma sauran mutane da dama wanda bai taɓa ganin su ba. Take duk abubuwan da suka faru a yaƙin sarakunan Jinzidal ya fara dawowa kansa. Ahmad ya jawo hatsaniya a lokacin cinikin bayan shekarun baya da suka gabata, lamarin da ya sa aka saka masa kuɗi Irid miliyan 1,500,000. Ita ma Nostalgia da ta shigar masa aka kira ta kotu. Duk abubuwan da suka biyo baya har suka kai ga wannan yaƙi na sarakunan Jinzidal da mutuwar Hidaya da Sarki Daljari. Nan take kan Ahmad ya fara sarawa yana neman fashewa. Duk abubuwan suka cika masa kai, suka yi ambaliya suna neman haɗe masa tunani. Nusi ta girgiza kai tana ƙoƙarin farfaɗo da shi. "Ahmad, Ahmad, kana ji na?" Ina! Ahmad ya yi tsalle ya faɗo ƙasa yana ƙaraji. Ya riƙe kai ya nufi wani ƙaton dutse ya buga kansa a kai. Take dutsen ya tarwatse, kan Ahmad ya fara zubar jini ko a jikinsa. Ya ƙara buga kansa a ƙasa yana ƙaraji. Kawai so yake ya farfaɗo daga mafarkin da yake, domin lallai ba zai yiwu a ce yayarsa Hidayat ta mutu ba. Dole wannan mafarki ne. Babara ya taso yana ƙoƙarin riƙe Ahmad, amma Nusi ta ɗaga masa hannu. Ilyasus ya zo kunnen Nusi ya raɗa mata. "Idan Ahmad ya rasa tunaninsa a yanzu, lallai har hankalinsa zai disa shi har abada, kuma ba zai dawo ba. Duk yadda za ki yi ki dawo da shi cikin hayyacinsa." Suna cikin wannan magana ne Ahmad ya ɓace daga inda yake ya nufi cikin jeji. Nusi ta bi shi. Duk bishiyar da ya tara a hanya sai kawai ya bangaje ta ya wuce. Ya kasa sarrafa tunaninsa ya koma walƙiya. Babu abin da yake tunawa sai fuskar Hidaya a lokacin da mashi yake cike ta, da murmushin da ke kan fuskarta a lokacin da suka rabu, da idanunta a lokacin da take dariya, da lokacin da take goya shi ta tashi da shi sama lokacin yana yaro. Nusi ta tsaya a gefe sai da ya kwana ya wuni yana buge-buge sannan ta riƙe shi. "Ya isa haka, ya isa haka, ya isa haka." Ahmad bai ji ta ba, ya fusge zai nufi daji, amma ta binciko shi ta dawo da shi jikinta. "Ya isa haka na ci, ya isa haka." Tana magana hawaye yana kwaranya daga idanunta. "Laifina ne da ban kare ka ba. Laifina ne da na tafi sashen Equatorial na bakka kai kaɗai. Idan akwai wanda za ka jawo shi, ni ce. Idan akwai wanda za ka huce haushinsa a kanka, ni ce. Hidaya ba ta nan, amma ni ina nan, kuma ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Ko a wuta ko a aljanna zan kasance tare da kai." Ahmad ya ɗan yi shiru kaɗan kamar zai dawo hayyacinsa, amma kawai ya ƙara fusgewa. Ya je ya haɗu da wata bishiyar kuka, kansa ya ƙara darewa. Jini ya yi feshi. Ganin jinin da ke zuba daga kan Ahmad ya sa zuciyarta ta yi tsawa. Hanya ɗaya da ya rage ta yi ƙoƙari kada ta yi ƙoƙarin amfani da ita, amma babu yadda za a yi. Ta ɗora hannunta akan Ahmad, lamarin da ya sa ta shiga tunaninsa, ta buɗe masa tunaninta ya gani. Ahmad ya tsinci kansa a cikin tunanin Nusi. Ya ga shekarun da suka yi ba su haɗu ba. A kullum Nusi takan fito fada a yi harkokin mulki, ta koma gida ta yi wanka, ta koma kan turakarta ta ci gaba da tunaninsa. Da safe kafin ta fita takan yi wuturin sunan Ahmad. Da yammaci takan kira sunansa ƙafa 150 kafin ta ci abincin dare. Da daddare idan za ta kwanta tana lazumin sunan Ahmad har sai ta yi bacci. Ɗakinta babu komai sai hotunan Ahmad. Dukkanin zuciyarta babu komai sai Ahmad. Wata rana Nusi na zaune a turakarta, giwa ta kawo mata wani mutum mai barkwanci domin ya sa ta dariya. Wannan mutum ya yi duk abin da zai yi amma ya kasa. Sai da ya fara labarin gidan Wilberforce sannan ya kama hankalin Nusi. Tana da mulki, tana da sarauta, komai ta samu a duniya, amma kawai babu wanda take tunani sai shi kaɗai. Tana da 'yan uwa Ilyasu da Cokali wanda ta taso da su, amma duk da sun yi shekara da shekaru ba su haɗu ba. Ba ta mararin ganin su sama da yadda take mararin ganin Ahmad. Ahmad ya san akwai amana tsakaninsu da Nusi, amma bai taɓa tunanin abin ya kai matsayin ƙauna ba sai a wannan lokaci da ya ga tunaninta. Ƙololuwar ƙauna irin wadda ba ta da iyaka. Nan take zuciyar Ahmad ta fara nutsuwa. Nusi ta yi murmushi amma ta kasa cewa komai. A zahiri.
Ba za ta iya gaya wa Ahmad abin da ke cikin zuciyarta ba tunda ya ɗauke ta a matsayin 'yar uwa, amma tunda shi ya gani da kansa to da sauƙi. Hakan bai rage kunyar da ta sa take ji a daidai wannan lokaci ba. Shi ma Ahmad ya kasa cewa komai. Bayan tsawon lokaci ya dawo hayyacinsa, ya ga irin duwatsun da bishiyun da ya tarwatsa. Ya dubi fuskarsa ya ga jini, ya tuno Hidaya, lamarin da ya sa shi ya ja dogon numfashi, hawaye ya ci gaba da zuba daga fuskarsa. Ya buɗe baki a hankali ya ce, "Ina zuwa." Sannan ya juya ya tafi bayan wani dutse. Nusi ta shiru tana kallonsa kamar ta bari ya tafi, amma zuciyarta ta kasa daurewa, ta yi firgigit ta riƙe shi. "Ina za ka? Kuma ina za ka je? Tare za mu ci. Duk salon na sake ka ne ka ƙara tafiya da neme ka na rasa, sai bayan shekaru sannan zan ganka. Daga yau har zuwa ranar da zan ja numfashina na ƙarshe ba zan ɗauke idanuna daga kanka ba. Ina kallon ka komai daɗewa, komai tsawon zamani. Na zama salsanka daga wannan rana. Ko kana da ja?" Ahmad ya kasake yana kallon ta, ta riƙe masa kafaɗa da hannu, ɗayan kuma ta kama ƙugu, tana tsaye tana kallonsa cikin ido cikin ido. A lokaci na farko tun sanda aka fara yaƙin sarakunan Jinzidal, murmushi ya zo fuskar Ahmad, zuciyarsa ta ɗanyi sanyi. "Ko ban ɗaki zan je, biyo ni zaki?" Nusi ta kalle shi idanu cike da mamaki. "Ban ɗaki? Ko ina ne?" "Ehe, duk inda zaka ji tare za mu ci." Ahmad ya yi murmushi ya ce, "To mu je zuwa." To a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri na littafin Wilberforce, littafi na uku. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.